العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To na ya kamata in fara da bayan marhaban da ta yi murna saboda na wannan wata mai albarka, watan Sha'aban, wanda a cikinsa akwai mawalid na a'lam, a cikinsa akwai a'imma, akwai milad ɗin Sayyidu Shuhada Abi Abdullahi Hussein wanda ya dace da 3 ga wata, da kuma milad ɗin Imam Zainal Abidin da ya dace da 5 ga wata, da kuma Abul Fadl Abbas ɗan uwan Imam Hussein a 4 ga wata, da kuma a gabanmu ga babban biki milad sahibar asrar zama arwahuna lahu fida a rabin wannan wata, da kuma wata ne wanda yake wanda manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ya ambace shi a matsayin watansa. Shi ya yi wata huɗu ba gab da shigar Rajab, ya ce to a watanni masu albarka suna gaban ku, Rajab watan Allah ne, Sha'aban in ji manzo Allah ya ce shi kuma watansa ne, kuma Ramadan ya ce watan al'ummansa. To kuma ayyuka a ciki suna samun nunkin nunkin lada. Ɗaya daga cikinsu Rajab, shi ma ainihin wata ne da aka cikin watanni huɗu wanda aka haramta yaƙi a ciki. Sauran sun zo a jere, shi sai zo a bauɗe. Sauran su ne Zulƙada, Zulhijja da Almuharram sun zo a jere ne, shi ko sai zo a bauɗe Rajab, suka zama jimla su huɗu. To wannan watan Sha'aban akwai ayyuka daban-daban na kusanci zuwa ga Allah. Dama idan mutum ya fara aiki, mukan kwaɗaitar da mutum fara aiki tun Rajab, mutum ya shiga ya ƙara ƙaimi a Sha'aban, ya ƙara ƙaimi a Ramadan, sai ya shiga Shawwal. Shawwal wato ma'anan Shawwal shine fes, wato ba zunubi kenan, wato fes. To sannan kuma bayan nan tun da wannan haɗuwa tamu da gungun 'yan uwa ne da ake ce ma Harisawa Hurras, haɗuwan da na san dai ba a haɗuwa da Harisawa ba tun bayan fitowar mu, har ma na san wasu kafa suna ta gunaguni. Gunagunin kuma da yake wasu mutane ba san yadda kamata su yi gunaguni ba, suna yi a social media. In kai gunaguni a social media ka gaya ma duniya ne. To amma dai su gunagunin nasu ya kai a sun sa a social media cewa mai yasa ainihin ba a gana da Harisawa ba. To har ma na sa akwai wata magana da na taɓa yi a nan da na gana da 'yan Academic Forum da Sister Forum da Abul Fadl Abbas. To sai na ce dalilin da ya sa su waɗannan gungun 'yan uwa, musamman lokacin da muke tsare, sai na ce to su su ɗauki alhakin gudanar da ayyukan da ake yi a nan Abuja, saboda su sun kasance sukan sanar da mu duk da muna tsare, sukan sanar da mu abin da ake ciki kuma su nemi shawara. In suna da proposal ɗin abin da za su yi, sukan ce suna son za su yi kaza, me ya kamata a ce musu, eh ya kamata ya zama kaza. To amma saura sai na ce wanda suka ɗauki a bayan shugabancin harka suka yafa ma kansu, su gaban kansu suka riƙa yi, sai labarin kawai muna dai jin muna sanin abin da suke, amma dai su ba su ga ya kamata su tuntuɓe mu Ko su sanar da mu abin da ma ake ciki suke ciki ba, ballantana ma a ce su nemi shawara. To sai wani ya ɗauki wannan maganan ya je ya ba shi wata ma'ana ta daban wanda ba ma'ananta ba kenan. Kuma dama magana ce muka yi kawai, ba wai ana ba na public ba ne. Sai ya ɗauka ya je sa, sai ya ce ga dalilin da ya sa malam bai kaza ba. Haka kuma wani lokacin da waɗansu suka zo da unwanin, ni na kira su ma da unwanin ainihin gidan talabishin na Alwilaya, saboda da na ga shafin Alwilaya ɗin a abin nan a YouTube, cewa sai na ke ganin mutane ba wani kallon shi suke ba. Don da yawan mutane kuma ba suna kallon channel ɗin ne ba, musamman kamar wanda suke nesa, ba suna kallon channel ɗin ne a talabishin ba, sukan gani a kwamfuta ne. Ya kamata a ga ana kallon shi sosai. To sai na kira su na ce to a ga ni a ga ban ga ana ma kallon shi yadda ya kamata ba, kuma na san mafi yawan mutane kamar da suke daga yan uwa da suke America sun ce mana ai su ba su kama, suna kama ta kwamfuta ne. To amma sai ga yawan masu kallon ba su da yawa. Suka ce ya kamata a mashi tsari, a yi kaza, a yi kaza, muka yi wannan. To shikenan sai wani muka mun ɗauki hoto aka ba ɗaya daga cikinsu. Sai wani shi kuma sai ce shi yana son shi ma ba shi hoton da aka ba shi, wai sai ya ba abokinsa. Sai abokin nasa sai ya zuba a intanet, ya ce gashi na malam ya gana da ɗaya daga cikin kwamandodin Harisawa. To sai suka ce masa an gana da ku a matsayin Harisawa ne ba a matsayin Alwilaya ba ne? To sai sun kuma suka saki hoton suka ce ganawa aka yi da 'yan Alwilaya. Lalle kuma 'yan Alwilaya ne. Sai wasu can da suke wilaya din a Iran suka ce wai lallai ba 'yan Alwilaya ba ne. To ban san irin wannan abubuwa da irin waɗannan wanda su ne kuma wakilan Alwilayan a nan. Kamaransu na hannunsu, bai rahoton su na hannunsu, kuma suka ce wai su ba su ba san su ba. Ce to shikenan, koma mene ka san kowa ne da abin da ya dame shi. To ala halin dai na san gunagunin da aka yi ta yi cewa ai ba a gana da Harisawa ba. Wani ma yana cewa wai ku lura fa har 'yan fim ma an gana da su, har 'yan fim. To da walakin a ce ku ba a gana da ku ba, to da walakin. To akwai maganan da yana cewa ainihin abin da ya faru shine na farko din ce mana mun dai fuskanci jarabawa. Dan tabbas mun fuskanci jarabawa, jarabawa irin wanda ba mu taɓa ganin irin ta ba. Kuma ma ba wai mu ne ba mu taɓa ganin irin ta ba, ba a taɓa irin ta ba a ƙasar a tarihi. Ba mu taɓa sanin akan je a rutsa da mutane a kashe mazansu da matansu da jariransu da komai da komai nasu ba. Mu taɓa sanin kuma akan je aka rutsa da gidan mutum da mutane a ciki a cinna ma gidan wuta ba. Mu taɓa sanin kuma akan tattara mutane da ransu a zuba musu mai a cinna musu wuta ba. Mu taɓa sanin kuma akan ɗibi mutane da ransu a zuba a rami a bizne su ba. Amma duk an yi mana wannan. Har sun abubuwan da ma ba za mu so ma mu faɗa ba. To wani abu ne da ko da zato ba za mu taɓa tunanin haka nan ba. A baya mun sha samun waƙoƙi daban-daban. An da can da farko kamar shekarun kamar in ce kamar 47 da suka wuce, muna ɗalibai, ana tursasa mutane a makaranta. Kamar rage maki, ya kamata ka sami maki mai kyau sai a ce baka samu ba. Ana nan aka fara ba da dakatarwa, suspension. Aka zo aka fara kora daga jami'a, aka fara koran ɗalibi daga jami'a. Ana nan kuma da aka ci gaba sai aka fara ɗauri, aka fara sawa a kurkuku. Sannan kuma da aka ci gaba kuma bayan kurkuku sai kuma aka fara ma harbi. Aka zo aka buɗe wuta da rana tsaka. A da ce akan turo ko a ce an turo ko 'yan tauri ko 'yan banga ko 'yan menene a yi wani abu, sai ya zama ainihin soja sosai ya zo yi harbi lokacin Abacha kenan, aka buɗe wuta sosai. To shi kenan dai aka ga abin bai wajen, sai kuma aka zo aka ce a kashe kowa da kowa. Kisan da ba a taɓa irin shi ba ma. Ba kawai a samu mutum a harbe shi, har ma ta kai ma fa a 'yan uwa a nan Gyallesu an sa masu diesel. Kun san diesel ba ci bum ba kamar fetur ba ne. Fetur ɗin ya kama yakan ci ne bum gaba ɗaya. Amma shi diesel yana ci hankali ne.
Bai kai ma ƙarfin kananzir ba shi diesel, a hankali yake ci. Shi muke sawa a generator. Da yake muna da mun tanajin shi saboda generator mu a Husainiya da gida duk muna da drum drum na diesel saboda yawan ɗauke wuta. To shi wannan diesel ɗin suka riƙa zuba mutane suna cina musu wuta. Har wasu suka ga to suna zaune suna cin wuta, suka ce ku harbe mu maimakon ku bar mu mu cinye mu gama cin wuta. Sai wasu suka ce to shikenan, sai suna harbe su, suka ce kai ku je ku ci gaba ku ƙone kawai. Haka suka bar wasu suka ƙone. Akwai cikin ikon Allah akwai kowane abu akwai mai sai da Allah ta'ala ya tsamar da wanda zai ba da labari. Don a nan Gyallesu akwai wanda wuta ta ci duk wanda ina mutane ta zo kan wanda ta ƙona shi, amma shi bai sai ta mutu, amma bai shi ya ƙone amma bai mutu kuma ya rayu. A Husainiya kuma akwai waɗansu da suka lura wutan kafin ta zo wajensu, sai suka tashi suka zuba a guje suka je suka shiga wani sunkuru, sai da suka kwana 8 a ciki su an ɗauke su aka gane suna da numfashi ba gawawwaki ba, sannan suka farfaɗo a asibiti. To wannan kenan jarabawa ce wanda ba mu taɓa ganin irinta ba. Ba mu ne ba mu taɓa ganin ba, mu ma taɓa tsammanin ai ko lokacin da aka yi yaƙin na basasan Najeriya ba ai wani abu ya kama da haka nan ba. Lokacin da aka yi yaƙi duk da shi Ojukwu ya ta surutu yana ta ihu yana cewa genocide program, genocide program, ma ƙarya ne. Ba ya ce ana ana so ana yaƙi ne a ƙara da ƙabilan Igbo gaba ɗaya. Amma lokacin da aka fara yaƙin nan an ce mashi police action, an ce su sojojinsu sun yi laifi ne, saboda haka za a kama su ne a kai su kotu. Da police action aka fara, kowane ana yunƙurin a kama shi ne a matsayin mai laifi. In an kama shi kuma za a kai shi kotu ne bayan an gama a kai shi akan cewa yana sojan ƙasa kuma ya yi ma ƙasan bore. Da police action haka kama Nsukka. Sai da abin ya tsanani ne suka ce to yanzu fa wannan ya wuce police action, ya zama yaƙi, saboda su wannan da gaske suke yaƙi suke. To kuma yaƙin a sai aka yaƙi ya zama yaƙin tsakanin soja da soja kawai ake, ba ruwansu da farar hula. In sun shiga gari ba ruwansu da farar hula. Hatta su sojojin su nan sukan tsaya, in wasu farar hular suna fita su sukan sojan ne kan tsaya. Ana yaƙi na tsakanin soja da soja, abin da muka sani kenan shine ma'anan yaƙi. Ba mu taɓa in kana yaƙi kana zuwa kana kashe mutane ne a gari ba. Irin yaƙin da America take a yanzu, ta je ta ce tana yaƙi amma tana kashe mutane. Amma lokacin da aka yaƙin basasar Najeriya lallai ana yaƙi da tsakanin soja da soja, kuma ana kama sojan ne a matsayin ya yi laifi a aji, ba a kama mutum a kashe. To amma wannan sai ya zama kawai suka zo kawai kowa da kowa za su kashe, kuma waɗanda za su kashe ba su da makami, ba faɗa kuma suke da su ba. To shikenan jarabawa ce dama sun daɗe mutanen nan suna tunanin cewa su za su ɗauki wani mataki ne da in suka yi za a neme mu a rasa su ji tsit. Mafarkin da suka yi ta yi kenan. Kuma har mun ci a ɗan garin sun ce ku kuna mafarkin cewa za ku kawar da mu ne ta hanyar kisa, sai a neme mu a rasa, sai a ji tsit. Wannan da shi da impossible daidai wa daidai, equal to impossible, da shi da mustahili bandin ba zai yiwu ba. Na farko, in abin da ake ce ma genocide shine a kashe mutane gaba ɗayansu. To akan yi makabila, akan makabila haka nan. An bayyana abin a tattara mutane yan kabila iri ɗaya a kawar da su. Ko shi genocide ɗin nan ma Ingilishi ne kawai suke alfahari, su ne kawai suka taɓa yin abin da suke kira the only successful genocide a history ɗin bil'adama. Shine inda suka kashe mutanen da suka samu a wani tsibiri wanda suka mai canza masa suna zuwa New Zealand. Mutanen asalin wurin wanda suka samu suna Kamai, ba mu san ko su mutanen mai suke kiran kansu ba, gaba ɗaya suka kashe su. Haka suka kai turawa suka zirge a wurin. Amma na Australia wanda ake ce masu Aborigine, 'yan asali, to yanzu akwai raguwarsu. Haka kuma wanda suka kira su jajayen Indiya na America, su ma suna nan da yawa a cikin America ɗin. Duk da sun kashe mutane da dama, sun kashe su ta hanyar kai musu agana. Suna Aborigine ko sun zuba musu guba ne a ruwa. Ruwan da sun ruwa suna shan ruwan kogi ne, sai suka zuba guba, mutanen suka yi ta mutuwa. Amma yanzu akwai Aborigines. To in kana son ka kawar da mutane 'yan kabila ko 'yan wani race, tana iya kamar yadda suka iya yi a New Zealand suka kashe Kame.
Amma ba a kashe ra'ayi ta hanyar tun shi yana tambatsa ne. Sun kira mu Shi'a. To shi Shi'a ɗin nan ko ma menene su, ko da suna bashi mummunan ma'ana, amma ma'anansa magoya baya a luga. Kuma asalinsu shine Shi'atu Ahlul Bait, magoya bayan iyalan gidan Annabi, ko Shi'atu Ali. Don ce Shi'atu ɗaya, to mu je Shi'atu Ali, su ne su Shi'atu Ahlul Bait. To shi wannan fahimta ce wanda yake yaɗuwa. Shekara 40 da suka wuce babu wa'annan a nan ƙasa. Sai aka waye gari yanzu akwai su hulululu, sun zama har su akan suna cewa adadin su miliyoyi ne. To kuma daɗa ƙaruwa suke. To wannan abin da suka yi tambatsa shi yayi, wato sai tambatsa shi, sai daɗa ƙaruwa ya faɗaɗa. Ba ana haihuwar mutum ne a ce oho shi aka haifa, a ce Ahlus sunna. Haka ake sun a jariri yana fahimta ne, ko wani ne fahimta ne, mutum ya fahimta sai ya ce oho da mu abin da muka su suna sun ta ƙoƙari su bata mana suna da cewa wani addini aka fito da shi. Kace ba wani addini mai shi, addinin musulunci ne wanda manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ya zo da shi. Idan ka kai musulmi ne, ka shaida da la ilaha Muhammad Rasulullah, duk abin da ka gano cewa manzon Allah ya faɗa, shikenan nan shi ya ƙare, ya zama lazim ka bi. In baka san cewa ya yi wasiya ba, an ce ko kuma an ce maka bai yi ba, sai ta bayyana maka ya yi, to me ya rage? Sai ka bi wasiya, tunda ka yi furuci da shi Muhammadu Rasulullah. To kaga kenan abu ne wanda yake tambatsa. Ba ma haka ma shi, haka ma addinin musulunci da shi ma suka maishe shi tamkar kabila ne. A musulunci ba kabila ba ne. Ba na'am, ana haihuwar mutum a bisa fitra ne, amma yakan girma a wani abu daban, amma yana iya zama musulmi. Ba ce muku musulunci sai an haifi mutum musulmi yake zama. Zama musulmi ba yana nufin zama dan arewa ne ba, ko zama bahaushe, ko bafulatani, ko kanuri, ko nufe, ko Yoruba, ba irin shi ba ne. Ba kana zama nufe ko Yoruba ne ta hanyar mene? Ko gaya mini. Haihu an haife ka a cikin suke nuna cewa ƙari. Amma shi ko musulunci kana itikadi ne, kana yarda ne, ka kuma ka yi furuci da shi, ka aikata. Saboda haka shi ba zai yiwu kamar shi kamar kabila ba, ballantana kuma shi kuma fahimta a cikin musulunci a ce an ka fahimci kai cewa ashe manzo Allah ya yi wasiya, sai ya zama kuma an koma an maishe shi tamkar kabila ne. Saboda haka ba zai yiwu bindiga ya share wa'annan mutanen ba, za su yi ta faɗaɗa ne. Sanadiyar abin da suka yi ma kuma abin mamaki sai ya zama ya tambatsa din. Dama mun gargaɗi suka ce in kuka yi za ku tambatsa wannan abu ne. Alhamdulillah kuma sun yi da suka yi sai suka tambatsa din, suka tambatsa sosai. Na san shirin su ne na tuntuni, tuntuni suka yi niyan wannan aiki tuntuni. A tun lokacin ma Shagari da kamun farko, ko da yake ba suna nufin duk kama za su kashe ba, amma a lokacin dai bayan da suka kulle ni, wani akwai wanda ya ce ainihin bai kamata a tsare a kulle shi ba, in an kulle shi ai zai fito ya ci gaba, kamata ya kashe shi. To shi kuma sai Allah ya wurgo shi a doki, dokin ya yi aiki sosai. To shi kenan sai kuma lokacin General Dogo da bindiga, shi kuma da ya hau shi ma ya niyan kisa ne, amma shi ma wayan da ya kama ne ya niyan kisa ne, sai kuma shi ma aka hambare shi. So wanda ya hambare shi kuma lokacin Babangida kenan. To shi lokacin suka yi tunanin cewa to kowa da kowa mu ne za su kashe, kowa da kowa mu. To amma sai ba su yi tunanin su zo su same mu a gidaje su buɗe mana wuta ba, sai suka yi tunanin a kama tukunna a tsare, sai a murƙushe zanga-zanga, sai a zo a kashe sauran. To da suka kama sai suka ga abin ya tambatsa har ana yi a ƙasashen waje. Sun sha mamaki, sai suka ce wai sun yi mistake, ashe sun ƙyale abin ya yi ƙarfi. Haka suka ce lokacin Babangida yana mulkin soja, yau abin 87 kenan. Suka ce sun yi sake, abin ya tambatsa. Don sun ga sai suka yi mamaki an yi zanga-zanga a birnin London a cikin cewa a sake mu. Sai suka ga kuma an protest, takardun protest har da Australia da ina ne. Suka taɓa maki cewa ya kai mutane aka san saka nan ne haka. Ashe abin nasu ya tambatsa. Wai sun yi sake, wai sun yi mistake. Da tuntuni sun murƙushe da an huta, to amma yanzu ya yi ƙarfi. Shi ne suka ce to yadda za a yanzu a je a yi musu ɗan ɗauri kawai mara tsawo. Lokacin sun zo su ɗaure, sun ma ɗaure ni shekara 2 ne.
Sai na gaya musu baƙaƙe, na ce abinda ba an ce ba, na ce muku yi worse ba, na ce I should you your worst. Ya za ku bani ɗan shekara 2 kawai? Sai mai alƙalin ya shiru. Na ce hala mistake kai. Ko ya ce to run da yake kila ba zai san na san kalman ba. Akwai su abin da suke concurrently da consecutively. In aka ce an same ka da laifin farko, an ɗaure ka wata shekara 2, laifi na biyu an ɗaure shekara 2, laifi na uku kuma wata 6. Saboda haka to run concurrently za ka yi shekara 2 kenan. Sun ce hala kana nufin consecutively ne a jere ba a gwame ba. Hala ka yi mistake ne. Sai shiru, sai ce to consecutively ɗin kamar da kake. Sai ne ana sami huɗu da rabi. To na yi biyu dai na fito. To shi kenan. Wato abin da ke so in ga muku, lokacin sun yi niyyar su a wannan lokacin kisa za a yi gaba ɗaya. Akwai ma wani da ke ba labarin ainihin taron nan da aka yi da aka kira shi Mini Arafa a Kaduna. Aka ce ainihin aka yi mana asusun gata kan abin da ya faru da mu. To ai sun ce shi suna nufin su nuna cewa ga malaman da aka yarda da su ne. Daga yanzu duk wani wanda yake wani addini da ba na wa'annan ba, to za a kawar da shi. To sai abin ya juye kuma yan uwa ne suka ɗauke taron. Sai yan uwa suka je suka ɗaga tutar la ilaha illallah, ai ta kaga da kabir, sai aka fara cewa kuma a saki Zakzaky. To sai kuma karo na da ƙarshe kuma suna dai nan suna tunanin mai za su yi da ni. Sai kuma suka yi taron Islam in Africa Conference. To sai suka za su ba da shawara a communique ɗinsu cewa a saki Sheikh Abbas Madani na Algeria. To sai suka ce to yanzu a ce Najeriya tana kira da a saki Sheikh Abbas Madani na Algeria, alhali a Najeriya tana kira da Sheikh Zakzaky. Maza maza suka ce kafin a karanta a sake shi. Lokacin ba su irin su mobile ɗin nan, ba ko fax ma bai fito ba a lokacin, ko fax bai fito ba. Hanya guda da za a yi shine a rubuta takarda a kai. Sai aka yi abin da ke cewa radio message, ana faɗa ana rubuta, aka ce maza maza a sake shi tukuna yanzu yanzu nan ta radio message. Sai aka zo aka ce maza maza, aka ce in tara kaya. Sannan sai aka ya fita, aka ce ya fita prison, sannan aka karanta ana kira a saki Abbas Madani. Kaga kenan in wani ce to ya za ku ce a saki Abbas Madani alhali kuna tsare da Zakzaky, sai ce ba ka da labari ne. To shi kenan na muku dogon labari. To sai ya zama kuma lokacin shi kuma wannan janar mai tsage-tsage, janar Tazarce, wanda ya zarce Barzau, shi ma sai ya zo da kumajin shi ma kisa ne. Amma sai tunanin cewa ya fara kamo tukunna, in an yi zanga-zanga ya murƙushe, sannan kuma sai a zo da wa'annan da aka kama ɗin sai a bindige an huta, sai a ji tsit. To amma sai da aka kama sai suka ji ana ta demonstration, ana ta demonstration, abin ya ba su mamaki. Sai suka ce to a bi a kama shugabannin da suke za su ɗauka shugaban guda ɗaya, ashe yana da mataimaka. Sai suka bi suka kakkama kowane gari. Sai suka ga abin ya ci gaba. Sun buɗe wuta kuma ana fitowa. Wannan abin ya girgiza sosai. Don wannan mun ji daga bakin wani janar wanda ke sympathizing da mu, kuma shi ya nuna abin da aka mana ba daidai ba ne, kuma ya nuna ma hukuma ɗin abin da ta yi ba daidai ba ne. To sai ce yake gaya ma wasu ba'arin yawa ce kun sani kun ba su tsoro ne saboda ainihin sun ɗauka in suna harbin ku za ku gudu ne, sai kuna fuskantar bindiga ɗin, sai suka ga ba abin da za su iya kuma. To shine sai suka ce ma to a zo a tattauna a warware abin. To amma suna son su fita da izza ne, a zo a sa mana sharuɗa mu fita mu yi masu prison a waje. To mu kuma sai aka ce wai za a ba mu beli, suka ce ba mu, muka ce ba mu son beli. Ha, suka rasa wannan ya za a yi da wannan, ba son beli, ba ku son beli, muka ce ba mu so. Kai, abin ya yi sun ɗauka ga muka ce muna son beli, sai a ce to ga conditions. To sai muka ki karɓa, muka ce mu zauna a nan. To sai shi janar ɗin sai ya zarce, sai ya zarce Barzahu. To shi kenan daga nan sai abin da suka riƙa yi da tactic, abin da suka kira da tactic, amma kuma suna samun pressure daga waje. Duk kowace gwamnati ta sani ka sani sai da ta zo ta manufanta kenan. A kamar yadda wani discussion da waɗansu tsofaffin shugabannin ƙasar nan sun yi a gidan wani tsohon shugaban ƙasa, sun haɗu suna tattaunawa. To ɗaya ga cikin ba zan faɗi sunayensu ba, amma shugabannin ƙasashe ne wanda suka yi shugaban ƙasar Najeriya, Har kamar mutum uku da wanda ya mataimaki guda ɗaya, aka je ana fira a gidan ɗaya daga cikinsu. Sai suke ɗaya ke cewa to ai duk gwamnatocin baya manufansu shine su kashe Zakzaki, amma suna yi ne da tactic da dabara. Amma shi wannan sai zo yi da crudely, kamar da Ingilishi ya ce ya sai crudely, ya yi shi da mai da kaushi. Wato shi ya yi ba sani ba sabo ne. To shi kenan, shi wannan da ya sau sai kawai irin abin da ake ce ko iya ta yi ne, ya fara kawai a je kawai a kashe kowa da kowa kawai. Na tsallake muku na Jonathan, shi ma Jonathan abin da aka so a yi kenan, da har da ɗan aduwa kafin ya murmure, shi ma abin da aka so a yi kenan. Sai kuma shi kuma aka karata aka murmure. Sai wannan kuma shi kuma aka suka pressure akan cewa lalle abin da za a yi kenan. To kullum tunanin kenan. Sai mun san kuma sun kuma wata rana za mu halatta, wata rana za su yi hauka ɗin nan. Amma irin haukan da suka yi mana akan yi ne in abu ya zo ƙarshe, ba akan yi shi a farko ba. To shi kenan, na cika ku da dogon bayani. Abin da nake ƙoƙarin ce maku shine a taƙaice shine mun fuskanci jarabawa irin wanda ba a ga irin ta ba kafin nan. To kuma kun san jarabawa lazim ne. Kun ga ainihin Allah ta'ala ya jaraba na farko, kamar da ya zo a farkon Ankabut, Allah ta ake cewa ahsibal ladina amanu an yi ahsiban nasu an yaqulu amanna wa hum la yuftanu wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Dole an fitine na farko kuma za a fitine na kuma na wannan kuma ga sunan ayoyin da suka nuna lazim jarabawa dole ne kawai za a yi jarabawa, dole jarabawa ta zo. To kun kuma jarabawan Handak wanda Allah ta'ala ya ce hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzulu zilzalan shadida. To irin wannan aka yi mana zilzalan shadid. To wannan zilzal din da wannan abin da aka yi mana da fama abin da kamar da yan uwa cewa in an yi jarabawa to ba lalai yana nufin kowa zai ci jarabawa ba. Da kowa zai ci jarabawa ne to ba buƙatar ma a yi jarabawa. Wasu sukan ci ne da yabo, wasu su ci kawai, wasu ci bai sama-sama, wasu su ɗanyi ƙasa-ƙasa, wasu su yi warwas. Sannan ake gwaji ai lokacin da aka kuna alkaftar mu'minu wa zulzulu zulzan shadida, ai a cikin in ka karanta tafsirai sahihai zaka ko ba wani tafsiri ma har na sauran mutane ma sun faɗi cewa ai lokacin da manzo Allah ya ce ya hango fadojin Kisra da Kaisar, wasu sun koma suna cewa wai yana mana alƙawarin cin daulolin Farisa da Rum, alhali nan ma mutum je ya tsuguna ma yana jin tsoro. Amma sun ana magana sai su ce munafukai suka ce haka, amma ba lalle munafukai ba ne, wasu ba munafukai ba ne, tsoro ne. An fahimta ai. Munafunci yana nufin da mutum ya ɓoye kafirci kenan, ko ba lura ba. Amma da yawan mutane ba sun ɓoye kafirci ba ne, amma sun ji tsoro. Mutum yin tsoro ya zama munafiki? Ba lalle ba, raunin imani. Ka Allah ta'ala ya ce la in lam yantahi al munafiquna wal ladhina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madina. Kun ga ashe akwai alladhina fi qulubihim marad, ko ga ba ce musu munafikai ba. To murjifuna bil madina masu baza jita jita, ba a ce masu su munafikai ba ne. Akwai munafikai na'am, akwai wanda dama can tilas sai sa suka yi imani, amma wasu ba wai ba sun yi imanin sosai amma suna jin tsoro. Wasu a yaƙin Handak an tara mata a wani wuri, sai aka ce Hassan bin Sabit, wani mawaƙin manzon Allah, ya gadin su. To sai aka ce wani bai hude ce kai matansu da 'ya'yan suna can, bari mu je kawai mu leƙa, in ba maza sai kawai mu kwashe su, sun zama ganima. Wani bai hude sai ya je sadarab sadarab, sai aka ce wata gwaggon manzo Allah ta ce ba Safiya ta ce mashi Hassan ga wani bai hude sun yana karatuwa, je ka kashe shi. Sai ya ce ai ni mawaƙi ne ba mayaƙi ba. Ya iya waƙa amma bai iya yaƙi ba, ya iya da gaskiya. Kai wa ya ce ni mawaƙi ne ba mayaƙi ba. Aka ce sai ta sadar sadar ta sami sanda, shi yana wannan mai sandan bai ta biyo ta bayan shi ta rabka masa sannan sai ya faɗi, ta ɗauki takobi ta cire kansa ta wurga masu Yahudawa, suka ce kai ashe akwai maza, sai suka danna a guje. To kaga wannan da wannan kun ga mawaƙi akwai hanyarsa ko akwai ranarsa ko babu? Yawa shikenan, mayaƙi kuma da nasa ko.
Yawwa, kowa da nasa. To shi kenan abin da nake cewa, kun ga jarabawa da aka yi musu, aka girgiza su, mu da aka girgiza din, to mu ma abubuwa su ma sun bayyana. Akwai tsoro ya bayyana daga wajen wasu. Tsoron nan kuma wasu ya bayyana a bakunansu da tasarrufat ɗinsu. Wasu sun firgita sosai, sun firgita sosai. Wasu abu girgizan ya yi tsanani, akwai da wasu da suka yi firgita ma ai sun daina harka ne, suka ce shi kenan zance ya ƙare, suka koma kwama. Akwai wanda ya koma commercial, amirin da'ira ne amma sai ya koma ya challenge, ya ji tsoro. To dai bayan kuma da ya ga abu ya ci gaba kuma sai ya sani da bai commercial ba, ashe abin zai kwaran yau ko dai kai ranka kuma kai commercial ce din yadda ka so. To jaraba wannan ba kuma yana nufin ta ƙare ba kenan, amma lalle kam a lokacin da aka yi waƙen Abacha an kashe Harisawa da yawan gaske. A wannan karon ma an kashe Harisawa da yawa. Yanzu nan akwai list da aka tattara mana na shuhada Harisawa kawai da sunayensu. Ina ganin kila ma sunayen ya ƙaru, amma nan an bani list ɗin Hurras shuhada. An sami 399. Mutum ɗaya ne babu a 400. Duk Harisawa ne. To wannan kuma an tattaro, an karanta, an faɗo kowane unit da mutum, unit kaza, mutum ga kamar ga sanan ta kawo kamar akwai mutum ɗaya. Yola akwai ɗaya. Darazo ɗaya. Menene ga su ne, Yabo shi ma ɗaya. Ga su nan Kankiya ɗaya, ga su a wani wuri kuma wasu da yawa, ga su wasu biyu, wasu uku, wasu huɗu, wasu 10, ga su nan, ga su nan. Rututututu ga su nan har aka lissafta 399, ɗaya ne ba shi a 400. Ta yiwu ma yanzu ana bincike a gano, an manta da wane ma, tunda sunaye aka sa, sunayen. To kun ga kenan wannan shi su Harisawa daga cikin harka ne wasu suka ba da ransu domin su yi wani aiki na daban, suka yi volunteer da zan ce, ba lalai sun ba da rai ba, suka sadaukar da kansu domin su yi wani ƙarin aiki. Wato ƙarin aiki ne a cikin aikin burazanci. Ba Haris brother ne, ko in ce da haddasa ko, tunda da Haris brother da Haris sister ko Harisa. To, amma akwai ƙarin aiki ne akan wanda ka tafamin kamar yadda wasu masu aikin ma, kamar masu kiwon lafiya ko da masu karantarwa, fudiya da su, ai su ba duk burazo ne, sai zama kuma sun sami wani ƙarin aiki. To haka nan ne ainihin aikin Harisanci aiki ne wanda yake waɗansu suka ɗau'an suka ba da, suka ce su za su ƙara. To kuma lallai wannan aiki ne wanda yake mutum zai ya ba da gudunmuwansa ne domin ya sami lada, kuma yana yi ne saboda wane? Saboda Allah, don ya sami lada wajen Allah. To sai daga lokacin da waƙi'a ta zo, sai muka jarabawan da muka samu, muka yi ta jin labaruka daban-daban daban, duk wanda ke tsare yana jin kunninsa na nan a waje. Kar ku ɗauka muna tsare kamar an haƙa rami ne ko rijiya aka wurga, aka wurga mutum aka ciki, aka rufe bakin. Sai can aka ce to a fito da shi, sai aka ɗaga, kana nan, eh, to aka tsamo shi. Haka ne? Wanda yake kurkuku yana zaune ne, yana raye ne. Kuma wanda suke rayen nan, wanda suke prison ɗin sun fi damuwa, sun fi wanda ke waje jin ma abin da ke waje. Don akwai wanda suka kawo man ziyara, sai ina ba su labarin abubuwa daban-daban. Wani lokacin ba su labarin sai ga ba su ma san labarin ba. Har da buɗe baki, ha, wani na tsare na sani. Sai ta mamaki ne aka yi ko da kuke waje ba ku sani ba, saboda ni na damu da in sani. To, hatta abin da ya shafe mu nake nufi, abin da ya shafe mu ba abin da ya shafi gari ba, abin da ya shafe mu sai ba su labari. Har zuwa kotuna da ake, sai na ga ina ba su labari wasu masu abin da gudana a kotun ba. To muku duk lokacin da aka yi zaman kotun sai an yi briefing ɗinmu tiren tiren duk abin da ya faru. Saboda haka muna da labarin abin da ke gudana, kuma komai da ke faruwa dai muna da labarin abin da ke gudana. To shikenan, mutane suka yi ta abubuwa, suka yi ta abubuwa, suka yi ta abubuwa, muka yi ta zura musu ido. To ana nan, ana nan, Allah Ta'ala ya kawo ƙarshen wannan Marhala za mu ce mataki ne ko ba, sai Allah ta'ala ya fito da mu. Ko da ya fito da mu, maganin farko da na yi da gungun jama'a, na san ba a yaɗa shi ba, don haka shi ban san nisa ba a yaɗa ba, amma ni ban ga da nisa ba za a yaɗa ba. Amma mun magana da wasu mutane, a cikin maganar da sai na kawo musu mana ga muku cewa lalle an jarraba mu ne, kuma jarraba mai tsanani, amma wannan marhala ce kuma ta riga ta wuce, alhamdulillah. Amma ba shi kenan ba, za a ci gaba, wayansu jarabawoyin suna nan tafe. Saboda haka yanzu ba batun kuma a je ana ta gunaguni ne ba, ana cewa lokacin da waƙiya ta faru ai wane ya gudu, ko wane ya ji tsoro, ko wane ya ce kaza, ko wane bai yi, ko lokacin kuma ya yi kaza. A manta da wannan. Yanzu a dubi gaba ne, yanzu a dubi gaba ne, a yi aiki tare a ci gaba. To sai kowa je na fassara aiki tare ma da ci gaba din a wani ma'ana daban, ko ba lura ba. Amma ni abin da nake nufi cewa ba buƙatar tone tone, ba buƙatar tone tone. To shikenan, bayan nan sai na lura kuma duk da haka ashe wasu duk da suna ganin ga mu a waje, amma kamar ko ba su dandara ba ne, sai kuma su ana ta ayyukan abubuwa masu ban alajibi. Wasu, ba zan ce kowa ba, amma wasu mutane nake nufi. Alal misali, akwai wasu mutane da lokacin waƙiya suka kawwana kansu daban, suka fita daban, sukan yi wa'insu ayyuka daban, har ma in ana irin mazaharorin nan su sai su je su riƙa barna a gefe. An yi an yi da su sun ƙi, an yi an yi da su sun ƙi. Kowane lokaci kuma sai lokacin da ake mazahara su so sai su yi wani abu daban, ko slogan ɗin su faɗi wata magana ta daban, ko su yi wani aiki na daban, ciki har da tsokanan wasu, ko farfasa wa'insu abubuwa, ko dukan wasu mutane, ko su je kan motocin mutane su yi sa fenti. Suka yi ta yin wani, ana ta magana, an yi an yi magana, an yi an yi da sun ƙi su bari. Amma da hujumi akan yan uwa, har akwai lokacin da hujumi akan yan uwa har suka kashe wani dan uwa. To wayannan mutane bayan da ana ƙoƙarin a kashe abu a danne, nun ga lura cewa mahukunta na da hannu, shine ba su ce komai ba. Da haka kawai ne da ba su da hannu, da ainihin suna jin wani sun yi wani abin nan, da ainihin da su kaga sun shigo ciki. To sai zama wayannan mutane ana nan ana nan, wata da aka yi wani zikira na 25 ga watan Julai, sai suka je da wanduna irin na sojoji. Aka ce, ya za ku sa kaya irin na soja? Wai muna son mu nuna musu cewa malama yana da sojoji. To in malam yana da soja, sai kai ka zama sojan shi na dole? Bai sa ka ba ka zama sojan shi? Haka ake yin soja? Yan sojojin ƙasar nan su ne mutane kawai suka ce ɗabi uniform, suka ce mun zama sojan ƙasa, ko an ɗauke su ne? To shi ne dai aka ana kuma sai bare da bayan dawo mu daga asibiti ɗin nan, mun dawo 10 ga watan Sha'aban ne, 15 ga watan Sha'aban da aka yi taro, wurin da aka yi taron mun karɓa daga wajen Air Force ne, na Air Force ne wurin, amma suna bayarwa domin amfanin public. To sai waɗannan mutane suka zo da uniform ɗin soja suka sa, sai suka bi suka farfasa masu kamarori CCTV ɗin wanda ke kallo, suka farfasa. Kuma lokacin bayan bana suka sai ga sojoji sun dawo, sai kawai suka tsare su. To Allah ya sa Air Force ne, ba army ba. Kasan army bai cika hankali ba. Air Force, in ga Air Force duka ga Air Force dama yayi makaranta. Kafin ka zama sojan jirgin sama lalle sai ka yi makaranta. Shi ko sojan ƙasa wannan ko baka ci jaraba ba dama, inda kai ƙato ne kuma ko zankalele, to sai ka je, sai a ce ka je can kai. To sai su yan Air Force ɗin sai da ma dariyansu suka ɗan fito, suka ƙyale, suka wuce. Amma daga baya mun je mun ce muna musu cewa to lalle waɗannan mutanen da suka wannan ɓarna ba mu san su ba, amma mun biya duk kamarorin da suka lalata, duk mun biya, amma mun ce mu ba san wanda suka yi ba. To sai kuma aka ce wani taro da aka yi a Kano ma sai aka sun sa full uniform na soja, har da shirt da hula da komai irin na soja sosai. Amma sai su ba su yi ba sai lokacin da ake yin muzahara ko ake wani abu, sai su zo sai su nemi faɗa. Har wannan ma ana maulidin Zahara, wasu ma suka zo suka yi wani abu daban.
An ce to kuma haka haka ake harka? Don Allah, mutane sun ce wai suna da jagora, amma kowa ne sai abin da ya ga dama, bai tuntuɓi kowa ba, ba shawara ba, ba shawara, haka kawai sai kai abin da ka ga dama. To kuma irin wannan da gashi nan iri iri, wannan yi wannan, wannan yi wannan, an yi magana sai su ce wasu wai daga wajen malami. To akwai lokacin da aka suka ce a ba malam, malama take ga musu abin da sai malam aka malama ta ce ta magana ta ce ita ba ta sa kowa ya wannan ba. Ka ce sai wannan shi kwamandan sai ya ce to ai ko ma malama ba ta sa ba ko malam bai sa ba ma dole dole za mu yi. To kaga wani abu kenan ko? Yawwa. Wani abu kenan. To shi kenan banda wannan kuma sai kuma na ji labarin wai jesh kaza, jesh kaza, jesh kaza, ana kirkiro jeshoshi. To shi ma wannan haka ake harka. Yanzu kai a ganin ka cikin harka din nizami, sai kuma ya zama kowa zai iya abin da ya ga dama, sai kirkiran jeshoshi. Aka ce ma akwai jeshi wane, jeshi wane, jeshi fulani, jeshi fulani, kowa ne ya bushi iska sai ya kirkiri runduna, runduna ya ce rundunan wane. Har da cewa malama bai san da jasas ba ai. Malama bai su amma su ya malam ya san da su kenan. Amma su suka yi abin su. To wannan rashin, me zan kira wannan? Rashin kunya. A ce kowa ya abin da ransa ya ga dama. To haka kuma wasu da sunan har sa su ba sai an ji labarin suna wani abu daban, har da ɗaukan sababbi. To na san akwai lokacin da kafin waƙiya na san muka yi mun magana da su Harisawa akan cewa lalle yanzu duk wanda za a ɗauka Haris sai an san shi, an san iyayensa. To sai zama akwai wani wanda ya zo ya ce shi ɗan wane ne, ya ce ɗan wani mutum ne kuma an san mutumin a nan Zaria a Tudun Jukun, sai ya ce wane ne babansa a Tudun Jukun. To shi kenan aka ɗauke shi, ana nan sai wani abu wanda bai dace ba, sai aka ce baba ka ga ɗanka ya yi kaza, sai ce ai ba ɗana ba ne. Yana dai abokin, yana zuwa ashe da yake son a gane shi, sai ya je mannu da wani brother ɗan wani gida, sai ya ce shi ɗan gida ne. To yanzu kuma zubar gado ba a san kowa ba sai ya shigo. To kuma su mahukumta suna cewa wai sun yi penetration. To nake ce musu ai ba penetration kuka yi ba, saboda ya kake penetrating akan abin da yake buɗaɗɗe? Abin da yake rufaffe shi kake kutsawa ba a sani ba, amma buɗaɗɗe ne. Addini muke yi, kuma muna gayyatan kowa da kowa. Sai ka zo ka ce kai ma yanzu a yi da kai, sai ana yi da kai. To sai mu ce ka ce ka kutso. To lokacin da aka yi wannan abin da aka yi din, an ce mana akwai wani ɗan jami'in tsaro yake faɗi, yana faɗa ma ɗan uwa, ya ce ainihin kwashe gawakin da aka yi aka je aka bizne, an rufa musu asiri ne, domin su ma nasu mutanensu, ma'aikatan security ɗinsu mutum 150 suka rasa. To a cikin mutum kamar 1000 akwai ɗan security 150, kai ka san suna da yawa ko? Sun wuce 10% kenan. Har halin ruwansu ne. Abin da muke cewa shine harka abin da ba su gane ba da harka sun ɗauka, mutane da yawa sun ɗauka harka ƙungiya ce. Harka ba ƙungiya ba ce. Harka da'awa ce wanda aka ce ga abu daidai a yi, ga abin da yake ba daidai ba a bari, a tashi daga nan a koma nan, haka aka yi. Wannan kuma shi tun da aka faɗe shi, amma na sha faɗa mana ce su mutane ba su gane ma'anar revolution ba. Sun ɗauka revolution shine canjin hukuma, ba shi ba ne. An sha canjin hukuma su ne mutane tun ran da aka fito da wani abu aka ce wannan ba daidai ba ne, ga daidai nan, to tun lokacin aka yi juyi. Abin da ya rage haƙaƙarwa ne kawai. A yi identifying wani abu a ce ba daidai ba ne, a kuma kawo mafita. To kuma mun gode ma Allah muna da sabiƙa a nan. Ba mu san wani ya rigaye mu a wannan da'awan cewa wannan abin da ake, nizamin da ake akai ba daidai ba ne, ga wanda za a koma ma. Ko yanzu mutum ya irin wannan da'awan za a ce kana maimaita abin da su wani suka faɗa ne, don ba zai zama sabon abu ba.
Don haka ne ma duk lokacin da mutum ya nemi ya nuna ya kunno kai wani abu daban, sai ka ga yana ƙoƙarin ya fito da wata da'awar ta daban, kamar da'awar cewa ai so yanzu mazhaba za a koyar, da'awar mazhabiya. Sai ce to in ma mazhabiyan za ka yi, mun gode ma Allah da muna da sabiƙa, mun riga ka. Wasu a ce ai mu ba masu ce mu ba da an mazhabiya muke, muna da yalwa ai zuwa ga musulunci ne, amma alhamdulillah baka riga mu fahimtar mazhaban ba. Kuma akwai wani wanda yake cewa wai shi bai taɓa harka ba, amma da Allah ya kama shi wata rana, wani ɗan commercial ne, ya ce shi bai taɓa harka ba sam, amma yana ce ma wani malam, amma shi wannan malam in harkan yayi. To kuma sai shi kuma ta rana sai ya je na ce wai da ba duk malam ba shi da ɗan ƙungiya ne shi, duk gidansu ƴan ƙungiya ne, har ubansu ba ɗan ƙungiya ne. To da awon malam ta sa shi ya fahimci har mazhaba ɗin na wanda yake cewa amma ahala mutane ne ga fahimtar abu, ba mu fito musu ma ɓalo-ɓalo ba. In ka ahala mutum ka shirya mashi ƙwaƙwalwansa ya kai ga fahimta, kamar da kuke cewa su mutane suna ƙoƙarin su ce wani addini aka zo da daban, mu kuma muna ƙoƙarin ce a'a, shi addinin da kuka sani ne, illa iyaka akwai wani abin da a addinin ya zo ko ba ku san da shi ba, shine wilaya. Kuma ko ka yi wilaya kuma duk da haka akwai wani aiki a gabanka, haƙaƙar da wannan aikace. To wannan kam shine wanda sai dai inda mutum lokacin da mutum ya fi dai wani abu daban. Na so ku kar mu daɗe, gashi kuma na ɗauki lokaci mai yawa. Kila ma duk kun damu, kun kusa in shiru. Na so kar mu wuce shida ne a nan duka duka. To na ga shidan ta karatu. Yanzu abin da muke cewa shine, shi harisanci da ma harka dai alwalan ku gane ba ƙungiya ba ce, da'awa ce na cewa a koma ga addinin musulunci, kuma kowa zai iya ba da gudunmuwansa daidai gwargwado. Harisawa suna daga cikin masu ba da gudunmuwa, kuma akwai nasu ɓangaren. To muka ce to dole a yi ma harisancin nan nizami, ba harisanci ba in ka zama harisi ka zama harisi kenan haka mutu ba. Amma in kai ɗan uwa ne, ɗan uwa ne haka mutu. In kai ɗan gwagwarmaya ne, ɗan gwagwarmaya ne haka cika a gwagwarmaya, ko da shahada ko da mai, amma da kai ɗan gwagwarmaya ne. Amma ba harisi ba lalai ba. Ta yiwu in kai likita ne kai ta likitancin ka har zuwa ƙarshe, amma ban da Harisa. Na akwai karin maganar Ingilishi da yake cewa ka tsufa in ka fara ganin 'yan sanda yara, saboda akwai miƙidarin lokacin da ake yi. Saboda haka scout, haka mai muka ce ko mene a tsara shi da tsari. Akwai abin da su Hammar suka kiro shi, suka kira shi intizar. To shi intizar ɗin nan ko yaro ɗan shekara 3 ne yana iya zama ɗan intizar. Sai a shekaru 'yan ƙananan yara suna haka haka ana musu tarbiyya. To shi wannan kuma mass abin nan ne, kowa yana yi, kowa yana iya, duk yara na iya shiga. Haka kuma kashaf scout kenan, shi ma yana da level level da ɗan shekara kaza zuwa kaza sunansu kaza, ɗan shekara kaza zuwa kaza. Amma aka shekara 45 ka tashi a scout, saboda ba samari ke yi, manya ba su yi. Amma akan sami dattawan scout har a tsofaffi wanda ba suna yin scout ɗin ba ne, amma ana jamburi suna zuwa, su ne masu ɗan ba shawarwari da sauransu. Sai muka ce to za mu tsara shi Harisawa ne ya zama dai akwai iyakan shekaru, ya zama akwai iyaka. Sai suka muka kwamiti su ba mu shawarwari yadda ya kamata a yi. To sun kawo shawarwari, mun kuma ƙara kwakwafa shawarwarin. Alal misali sun ce kar a wuce shekara 50, amma mu sai muka ce ya kamata ya kai 55, har da biyar, an fahimta ai. Amma a yi in shekara kaza zuwa kaza ko kaza sunan ku kaza, in shekara zuwa kaza sunan ku kaza. Wannan tsarin za ku ji bayanin shi a taƙaice daga bakin su. To sannan sai muka ce kuma to waɗanda suka yi kwamandojin harisanci ɗin suka wuce shekaru, to ba wai shikenan za a su a zubar da su ba ne, za a sa su a kwamitin ba da shawara kan harisanci, wanda yake nufi kenan ana su za su zama kamar board ne na ba da shawarwari kan yadda ya kamata a yi. Saboda haka ko mutum ya shekara 80 ma ko ya haura, duk za a yi kiran shi, in dai shi ya taɓa zama kwamandan harisawa, za a yi kiran shi don za a biɗi shawarwarinsa. Amma ba wai ya zama ya sa uniform shi ma haris ba ne, an fahimta ai.
To shi kenan, zan ce za ku saurari 'yan bayanan da su suka yi. Na san wa'insu kamar da na ga sun yi mai zan ce mashi wuce gona da iri ne. Na ga wa'insu ma rubuce-rubuce a intanet. Don su mun san mutane su ba sun intanet ba wurin tsegumi ba ne. In za ka yi tsegumi, ka yi a zaure, amma ka shiga intanet ka yi ma public ne, don ku har da maƙiyi ma zai ji. In kana yi da 'yan uwa ne ya kai kasa intanet, kowa ka yi da kowa da kowa ne. To za su suka fara gunaguni, an ce to ai tun da dai aka ce malam ne wanda ka ce jagoran ka ne, aka wace aka ce ka ce jagoran ka, shi ya ce ya kafa kwamiti. To ai ba ruwanka in kwamitin ma kana ganin yan kwamitin ba su dace ba, shi dai ya naɗa su, kuma za su ba shi shawara ne. In su ba shawara kuma zai ga menene ya kamata a yi. To menene naka na zumuɗi cewa mai zai sa wai hada cewa to mai zai sa ba za a gaya masu mai ake ciki ba? Ce to ai da wa kake yi? Da shi malamin da ya sa ne, tun da shi ya ce a yi wani kuma ba gaggawa muke yi ba. Muna tunanin ai ko mene za a yi shi a yi cikin tsanaki. Ko wani mun jira har zuwa lokaci, amma muna fata yanzu za mu ga cewa nizamin harisancin zai tafi da kyau, zai kyautatu ne ga al'amarin harka ɗin. Mun alal misali mun ga kamar units ɗin da aka ce wajen unit 40 da wani abu, ka ce anya units ɗin ba su yawa ba, wai unit unit dan kamar sun yawa, bai kamata a ɗan jona a har haɗa wasu wani kusa kusa ba. Yana a cikin recommendation da muka yi, kuma da baya ga limit ɗin shekaru. Amma za ku ji wannan daga bakin wane zai karanta mana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bisa irshadin su jagora Hafizahullah, santarar na aikin harisanci daga yanzu za ta ƙunshi mutane biyar, wanda suka haɗa akwai Muktar Abdullahi Sharif, akwai Awal Alhassan Kemashi, sannan akwai Awal Abba, akwai kuma Hassan Muhammad Kaduna, sannan kuma sai Saifullah M Kabir. Sannan kuma shi Muktar Abdullahi Sharif, wato Sharif Babangida, shi zai shugabanci aiki ɗin. Sannan santarar za su yi aiki na tantance dukkan Harisawa da ake da su, kamar yadda a zagaye dama an iya haɗa list ɗin duka Harisawa ɗin da ake da su. Don haka za a fitar da tsarin tantancewa wanda kuma za a yi aikin haka ɗin daga baya. An samu sauye-sauye a wasu yunitoci da zones na masu kula da su yunitoci ko zones ɗin da kuma na fasalinsu, kamar yadda bayani zai zo. Idan an koma yanzu, masu jagorantar yunitoci na da da na yanzu za su haɗu su ci gaba da aiki tare. Wanda suke kai kenan da waɗanda aka ayyana yanzu sababbi za su haɗu su ci gaba da aiki tare har zuwa lokacin da santaral za ta zo zone ɗinsu domin hallalewa, wato handing over. Sannan akwai yunitoci guda huɗu, Kano unit da Katsina unit da kuma Maradi unit da Konni, ba a saka sababbin masu gudanar da su ba. Don haka santaral za ta ci gaba, wato santaral ɗin Harisanci za ta ci gaba da gudanar da waɗannan yunitoci ɗin guda huɗu har zuwa sanda za a ayyana unit head ɗinsu. Sannan daga yanzu an dakatar da shirya duk wani taro ko semina ko maulidi ko wani biki da sunan aikin Harisanci, wato da sunan Harisawa ne suka haɗa a kowane zone ko unit ko sub-unit, har zuwa lokacin da santaral za ta bayyana haƙiƙanin ayyukan Harisawa na shekara. Amma tare da haka za a ci gaba, wato Harisawa za su ci gaba da halartar tarukan harka a da'irorinsu da kuma musamman Abuja don bayar da gudunmawa da samar da nizami kamar yadda aka saba. Wato aiki ɗin zai taƙaita ga wannan ne yanzu, amma an dakatar da yin maulidai da tarurruka har zuwa lokacin da tsari ɗin zai bayyana. Sannan kamar yadda kuma daga yau akwai an dakatar da lajana wacce aka samar da ita mai suna Jaishi Amirul Muminin alaihi salam, da ma duk wani suna da ake kiran wasu da ke cikin aiki ɗin.
Face sunan Hurras kawai, wato duka mutane, wato duk Harisa sunansa Harisa kawai, ba wasu jeshi a cikinsu. Idan akwai buƙatar samar da wani tsari ko wata tawaga mai wani suna daban a ƙarƙashin aiki ɗin, za a ji a nan gaba. Sannan kuma daga yanzu duk wasu kayayyaki ko kadarori ko bayanai za a hannanta su baki ɗaya kai tsaye ga santaral ɗin na Harisanci. Sannan kuma dangane da canza fasalin shi aiki ɗin, wato ba aiki ba, canza fasali na wasu yankuna ɗin, yanzu Harisanci yana da zones, wato katiba guda 14 ne, adadin ma'asumai 14 alaihimu salatu wassalam. Sannan a ɓangaren canjin fasali ɗin akwai Funtuwa, Funtuwa unit kenan, ta koma Rasulul Akram zone. Akwai kuma Maraɗi, ta koma zone mai suna Imam Ali Alhadi alaihi salam. Sannan akwai Soba unit wadda ta koma Imam Jawad alaihi salam zone. Sai Lafiya unit da Mina unit wanda sun koma Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif zone. Sannan Maiduguri unit wanda dukanta tana da Harisa ƙwaya 11 ne, don haka ta koma cikin Gashuwa unit. Yanzu ba unit ba ne Maiduguri, tana cikin Gashuwa unit ne, za ta iya zama sub unit kenan. Akwai kuma Fatakwal, ita ma Harisawanta adadinsu mutum 10 ne, don haka sun dawo cikin Abuja unit, an haɗe su. Sannan kuma an samar da Galadima unit wanda zai kasance a zone ɗin Imam Bakir alaihi salam. Sannan kuma Jamhuriyar Nijar za ta zama zone ne mai amsa sunan Imam Ali Alhadi alaihi salam zone, kuma a cikinta zai zama akwai unitoci guda biyu ne, wato Maraɗi unit da Konni unit. Sannan kuma unitocin Abuja, Suleja, Mina da Lafiya dukansu guda huɗu ɗin nan za su koma amsa sunan Imam Mahadi zone, a yayin da sabon zone ɗin Nijar za ta amsa sunan Imam Ali Alhadi alaihi salam. To wannan shine bayani ɗin a taƙaice. Sannan kuma akwai sababbin zonal head da unit head da aka ayyana waɗanda za su ci gaba da gudanar da aiki ɗin daga yanzu, kamar Rasulul Akram zone wanda ta haɗa Zaria da Kudan da Funtuwa unit, unitoci uku, wanda zai zama zonal head shine Kabiru Abbas Wada. Sai kuma a Zahara zone, wato Katsina unit da Daura da Kankiya da Malumfashi, unitoci huɗu kenan, wanda zai zama zonal head shine Yusuf Ma'azu. Sannan kuma sai Amirul Muminin alaihi salam zone wanda ta haɗa Bauchi, Darazo da Azare unit, unitoci uku kenan, wanda zai gudanar da zone ɗin, wato unit zonal head shine Ali da Yusuf Darazo. Sannan kuma akwai Imam Al-Mujtaba alaihi salam zone, Sokoto kenan, da Mafara da Illela da Isa unit da Takakumi, unitoci biyar kenan. Su kuma wanda zai zama zonal head shine Murtala Umar. Sannan akwai Imam Hussein alaihi salam zone wanda ya haɗa Potiskum unit da Gashuwa unit, wanda zai zama zonal head shine Abdullahi Hassan. Sannan kuma akwai Imam Ali Zainal Abidin alaihi salam zone, wato Kano da Kura da Kazaure da Gano, unitoci huɗu, a zonal head ɗinsu shine Isa Muhammad Sani. Sannan akwai zone ɗin Imam Bakir alaihi salam wanda Kaduna unit, Jaji unit da Galadima unit, shi zonal head ɗinsu shine Mahadi Muhammad. Sannan kuma akwai Imam Sadiq alaihi salam zone wanda ya haɗa Birnin Kudu unit, Jahun unit, Hadeja unit da Gumel, wanda zai zama zonal head shine Gambo Abdulkadir. Sai kuma Imam Kazim alaihi salam zone wanda ya haɗa Gombe da Kwadan da Adamawa da Jalingo, wato unitoci guda huɗu, wanda zai zama zonal head shine Lukman Zakariya. Sai kuma Imam Rida alaihi salam zone, wato Birnin Kebbi da Yawuri da Zuru da Yabo, unitoci huɗu kenan, wanda zai zama zonal head shine Usman Bello. Sai kuma Imam Jawad alaihi salam zone wanda ya haɗa Saminaka unit Jos unit da Soba unit, unitoci uku wanda zai zama zonal head shine Rabi'u Sani Haruna. To akwai Imam Ali Alhadi zone, wato Niger kenan, Maradi unit da Kwanni unit su ne suna cikin zone ɗin da ba a ayyana masu gudanar da su ba, a santaral za ta gudanar zuwa lokacin da za a ayyana. Sannan akwai Imam Al-Askari, wato Lagos unit, shi zonal head ɗinsu shine Rabi'u Aminu. Sai kuma Imam Almahadi ajallahu ta'ala farajahu Sharif zone, Abuja unit, Suleja unit, Mina unit da Lafiya unit, unitoci huɗu kenan, wanda zai zama zonal head shine Umar Khalid. To kuma unitoci ɗin ma akwai waɗanda aka ayyana a matsayin unit head ɗinsu. A gurguje, Zaria unit Jibril Tukur, Kudan unit Usman Salisu Ali, Funtuwa unit Idris Usman, sai kuma Katsina tana cikin wanda suke hannun santaral. Sannan Daura unit Musa El Musa, sai Kankiya unit Bashir Aliyu, Malumfashi unit Musa Babangida, sai Bauchi unit Adamu Isa, Daraza unit Nasiru Magaji, Azare unit Umar Abdu, sai Sokoto unit Bilyamin Tukur, Mafara unit Badamasi Haruna, Illela unit Amina Aliyu, Isa unit Sahalu Mahmud, sai Taka kuma unit Halidu Usman, sai Potiskum unit Lawal Ishaku Galo, sai Gashuwa unit Muhammad Bashir Ɗanliti. Kano tana daga cikin unitocin da santaral take riƙe da su. Sai Kura Dattijo Ɗanladi, wato Kura unit, sai Kazaure Isa M Yahaya, sai Ghana unit Ɗahiru Garba, Kaduna unit Nasiru Yakubu, Jaji unit Hamisu Maharazu, Galadima unit Usama Sadiq, Birnin Kudu unit Anas Abdullahi, Jahun unit Muhammad Rasa'u, sai Hadeja unit Musa A Lawal, sai Gumel unit Adamu Alhassan shine unit head ɗin. Sannan sai Gombe unit Zakariya Aliyu, Kwadam unit Rabiu Muhammad, Adamawa unit Sa'idu Usman, Jalingo unit Muhammad Nisa Muhammad, sai Birnin Kebbi unit Faruk Bello, Yawuri unit Hamisu Yusuf, sai Zuru unit Abubakar Muhammad, sai Yabo Aminu Sahabi, sai Saminaka unit Salisu Nazifi, sai Jos unit Tahir Muhammad, sai Soba unit Shu'aibu Umar, sannan Lagos unit Salisu Ahmad, Abuja unit Muhammad Salisu Abdullahi, sai Suleja unit Misbahu Isa, sai Mina unit Adamu Indaman, sai kuma Lafiya unit Muhammad Kabir Musa. Waɗannan su ne waɗanda za su riƙe unitoci ɗin a wannan lokaci ɗin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin. Insha Allah sauran bayanai za su
Na wannan bayanin dama ba haddace shi za a yi ba, sai da za a ba da shi a rubuce ne mutane su gani. Wannan mun ɗan bi abin da dukka ne aka ɗan tantance, aka tattauna da sauransu. To na san wani lokacin da muka bayan da muka suka ba da rahoto na farko, muka kuma sake sa su a sake, aka sake wayansu yin, aka sake tattauna, aka tantance, ka ce to lallai mun ji ɗan akwai gunagunin da muka ji suna yi cewa su in aka ce ba su ne za su gudanar da abin ba, wai za su bar haka. Ce to lallai wannan kuskure ne, idan kana yi domin wani ne to lallai shi kenan sai ka bari domin shi kake yi, amma kana yi don Allah ne shi kenan. Mun ga mutanen da suka gwada mana saboda Allah suke aiki, kuma an sun ci gaba da aikinsu. Kasantuwar ainihin kana da assignment da za ka yi yanzu yana nufin ƙari ne bisa ayyukan da ke Kanka a matsayinka na brother. To in kuma baka da wannan, ba yana nufin baka da aiki ba ne. Kamar yadda muka ce kuma ta a harisancin duk haris, in dai har ma yanzu ba haris ba ne, to har wala ana buƙatar shi wajen ba da shawarwari a lokacin da ake da buƙata, ko a kamar abin da ya kira central, ko kuma a zone, ko a unit. Yawa, saboda haka shawarwarin ka za a buƙata don a amfana da su. Amma dai ana son ya zama waɗannan sun an ba su assignment ɗin, ana son kuma a gama. Muna fatan mu ga alkhairi ne, kuma alkhairi muka yi nufi, ba mu yi nufin mu munana ma wani ko a musguna ma wani ko a wani abu wanda ko a ɓata ma wani ba. A'a, kyakkyawan manufa muka yi, alkhairi muka nufa. Muna son ya zama abin ya yi kyau ne. Muna kuma fata daga yanzu ba za mu ji ana ta harigido, kowa yana abin da ransa ya ga dama ba da sunan yana harka. Yawa, in kana harka ya zama ya kamata ya zo a gamu da nizami ne. Akwai wani abin da su maƙiyan mu suka sani tare da mu. Sun ce tun shekarun baya, suka ce sun lura da mu muna da wani abin da suka kira consistency. Kun san wato muna nan aka abin da muke magana kai, ba mu canza. Da masu mada'awa za ka ga mutum yau ya ce kaza, gobe ya ce kaza. Kun ga ban so magana dangane da abin wannan bikin da suke shirin yi ba, bikin Alkur'ani. To Abuja ne fa wannan watan za a yi ruwan sama, ana yin ruwa a watan Fabrairu. To shikenan, sai wani sai yake cewa to ai akwai wasu mutane da aka san su da wani ra'ayi, su kullum suna cewa abin da wani abu tarurruka irin waɗannan bid'a ne, amma sai aka gansu kuma sun shigo cikin wannan al'amari. Amma dama wanda suke irin wannan tarukan ne suka ce za su yi, ba mamaki, saboda dama suna yin maulidi da sauran taruka. Amma mai yasa wanda kai dama tun farko kake cewa irin wannan bid'a ne, kuma sai a gan ka shigo kana yi? To shikenan dai, fa kam da zaka ga duk wata da'awa da wani yake, zaka ga yau ya ce kaza, gobe ya ce kaza. Amma alhamdulillah, mun gode ma Allah da hamakiya mu suka yi mana shaida akan consistency. Ba mu ce kaza yau, jiya muka ce kaza, jiya mun ce kaza, yau mun ce kaza. Sun fahimci cewa abu ɗaya muke ba, kuma mun tsaya kai. Sai kuma na biyu suka ce sun lura akwai mu da abin da suka kira cohesion, shine kamar a ɗauke muke, wato abin namu na tafi bisa tsari, ka komai da komai. Dubi ma, dubi ran da muka dawo daga asibitin nan, zaman stadium. To akwai wasu da suka tsaya suna kallo, suka ce kai, kaga abu a tsare, wurin zaman maza daban, wurin zaman mata daban, har wajen malamai daban, wajen wani ce akwai wani kusa ba, akwai ma dangi na jini ma su ba a kurin zaman su daban, akwai waɗansu kuma har ba san kuma ba akwai kiristoci ba ma a wurin. To duk sai da aka suka ce komai, kuma suka ce suka ga mutanen nan su basu kowannen su ba an biya shi ba ne, ba an ba shi kuɗi ya zo ba ne, ba ma a ba shi kuɗi ba, amma su so kuma kowa ko a natse. Haka suka ce akwai sun an fira da wani ya ce shi rabon shi da cin abinci tun jiya, amma gashi yanzu da yamma nan yana cikin farin ciki dun ya ga wanda yake so ya gani. Suka sai suna cewa a wa'ansu ba wasu wanda za su yi taro irin wannan, kuma muka tashi akan tsabtace wuri fiyas. Alhali wasu in suka zo, ba zan faɗi abin da suna yin abubuwa, ba zan faɗi suna abubuwan da suke ba, duk su ɓata wurin, littarin wurin, duk su zubar da tarkace, kuma a yamutsa wuri, kuma ka je har gido wannan ba su zo nan ko suka abin tsaf. To wannan an samu da wannan. Haka kuma da suka wanda sukan ƙoƙari su nuna cewa ai kaman crowd muke, amma sun san cewa ko muzahara ne da yake sun ɗauka muzahara muke kawai, amma sun san cewa ba da za a mutum ya bayyana a muzahara, ko ka san ko daga ni tsararren abu ne, za su gan shi ana tafiya sahu sahu kuma da tsari. To an san mu da wannan. To kuma yanzu bai kamata a ce wai yanzu wai mutane sai su me yasa muke da consistency? Saboda muna da symbol da ya zama consistent. Me yasa muke da cohesion? Saboda mun haɗu akan abu guda ne, kuma muna da nizami ta yadda in aka ce kaza za a yi, haka nan za a yi, ba kowa yana abin da ya ga dama ba. Amma ya zama sauran wasu wurare da wa'in gaske kaga abu da tsari, haka kowa yana abin da ya ga dama ne. To kuma abin da suke ƙoƙarin su mai shi mu kenan yanzu, muka ce to mun dai zura ido dan zuwa ɗan lokaci, amma muna ganin ya kamata yanzu mutum ya san inda yake. In dai zai ma yi harigido ne, to akwai ƴan wurare da ake yin harigido, yana iya zuwa can yayi, amma nan ba harigido muke ba. To ba na ci kamar na ce muku ban so mu daɗe ba. Na kuma yanzu ne ake shayi ake bayar ko ruwa? Shi kenan.
Insha Allahu azim muna fata Allah ta'ala ya zama abinda muka shishirya din alkhairi ne insha Allah. Muna kuma fatan muga alkhairinsa. Kuma kamar da ce wani abu dole za a ba da shi a rubuce ne mutane su gani, ba wai in an karanta maka ka riƙe ba, za a ba da shi a rubuce ne. Sannan kuma har wala an sun ce akwai wani abin da ba su faɗa ba, akwai wani kundi na aikin harisanci wanda aka faɗi wasu bundodi da ake cewa shi haris kaza ne, shi haris kaza, to shi ma an ɗan mashi ɗan gyare-gyare, an wasu 'yan ƙare-ƙare. Shi ma sabon kundi wanda yake bayanin aikin haris shi ma zai fito, zai zama shigen wanda kuka sani, illa iyaka an ƙara wa'insu abubuwa, an gyaggyara wasu abubuwa domin abin ya kyautatu insha Allah wal to insha Allah muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi shahadan shahidanmu, musamman waɗanda suka yi shahada a lokacin wannan, duk wani shahadar shahidai, amma musamman wanda suka gwada mana su jarumawa ne, suka sadaukar da rayukansu da lokacin waƙiya da bayan waƙiya da ma kafin waƙiya, wanda ainihin su suka kankaro mu ainihin har aka ji ɗure mu, aka san cewa lalle akwai yansu mutane waɗanda suke yin abu saboda Allah kuma ba za su ja da baya ba. Allah ya karɓi shahadansu, ya riskar da su da rayayyu wanda yake azurtawa, kuma ya ba mu guzurin cin masu, ya sa mu ma insha Allahu azim nan gaba za mu haɗu tare da su. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Wannan addu'a kan yawan yi muna duk wani wata ni'ima in ta kankaro maka daga wajen wani, to ai ya kamata ka gode ka masa addu'a, saboda duk baka samu wannan ba sai sanadiyarsa. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya taimaki walil amr musulmi sai da Khamenei da jamhuriyar musulunci da suke ci a kanta, kuma ya taimaki al'umman Falastinin da ake zalunta. To a gabanmu akwai nisfi sha'ban da ayyukan nisfi sha'ban, kuma mukan yi ainihin bikin ranar haihuwar sahibar asuwar zaman. Har wala kuma a da mukan yi faretin harisa ko, to amma ina jin yanzu sai dai wani lokaci, ba lalai nisfi sha'ban ba, don yanzu bayan nisfi sha'ban yan taklif su ma sun nemi su zo a zo da duk da ba za a ɗebo yan su yara yan taklifi su ɗan zama sun wakilci wasu, mu haɗu shi ma a ɗan yi sallah raka'a biyu. Sun sa a ranar 16 ga wata, sun proposing 16, ko da ke muna iya canzawa, amma kuma wani lokaci insha Allah tun da yake yanzu mutanen nan suna nan suna zura mana ido ne, muna fata abubuwa su kwaranye, duk abin da muke yi da za mu ɗora ne ma insha Allah. Insha Allah da fatan Allah ta'ala ya Allah ya sa wannan taro na mai zama mai albarka, watsi mai zama watsi ne wanda ya yi rahama gare shi. Allah kar ka bar wani a wannan taro namu da zunubi face ka yafe masa. Allah duk wani mai buƙata a cikin mu na alkhairi kuma yarda gare ka ba sa gare shi, Allah ka biya masa. Allah ka kyautata tsakanin mu, ka tabbatar da zukatanmu da dugaduginmu, ka sa mu tsaya kyam a tafarki, kuma ka sa mu cika a tafarki, kuma ka riskar da mu da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi da iyalan gidansa tsarkaka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.